Wannan kuma ɗalibin wannan makarantar ne ya ce yana roƙo ga malam, don Allah malam ya fitar musu da koda wani ɗan ƙaramin littafi ne wanda yake bayani akan riba da janyo hankali kan nuzulu Annabi Isa. Sai ya ce sai maganan shiga aljanu a jikin mutum, sai magana da ta shafi fiƙihu da hadisi. Wannan ɗalibin wannan makarantar ne ya yi wannan. Wanda bai ji tambaye shi ba sai ya haƙuri, yi wa tambayoyin sun yawa. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Sai mai maganar littafi.
To, mai magana littafi, maganan hallin nuzul, malam ya riga ya yi hallin nuzul Isa alayhi salam, hallin niza, malam ya riga ya yi wannan littafi. Maganan riba, malam ya sa cikin Raddul Azhan, ibara fiqhiyya. Sannan me kuma?
Shigan aljanu.
Fiqihu da hadisi, gashi nan muna karanta Muwatta kuma muna karanta me? Littattafan hadisai. Kun san abin da sa nake tunkuɗe wannan daga gare ni? Domin mutanen nan da suke so su soke ni da wayannan abun, sun sani a ransu, wallahi sun sani ba su kai malam ba, kuma ba za su iya sukan shi ba ko? To kai ka ce don mu soke ka, wato in yi don su soke ni. Ni ba abin da na ce. Maganar riba kuma yana nan rubuce, an rubuta ƙuru-ƙuru, babu riba cikin wayannan kuɗi na zamani. Malik ibn Anas ne aka cikin ɗaya daga cikin riwayoyin shi biyu ce yakan karhanta shi, amma ya ce ba haramun ba ne nassan, amma yakan karhanta shi.
Shigar aljanu ya ce.
Amma an gama wannan.
Eh, kun gane?
Eh.
Magana shigan aljannu shi kuma, kamar yadda Allah ya ce wa fi anfusikum afala tubsirun, ko bai shaka ba? Sanurihim ayatina fil afaqi wa fi anfusihim hatta yatabayyana lahum annahu alhaq, ko ba haka ba? Allah ya ce zai nuna ayoyi, sai Allah zai nuna muna ayoyi, sai muka gane da ayoyin Allah cewa Kur'ani ya riga ya yanke hukunci tun shekara 1439, tuntuni ya yanke hukunci cewa wayannan aljannu ba su da wani ƙarfi akan bani Adam. Sai wannan ya ƙara buɗe cewa ai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ma yayi ta bayani, amma mutane guguwar Kirista ta ja su, guguwar Kirista ta ja su. Saboda haka wannan ayoyin Kur'anin sai su murguɗa ta, wayannan hadisai ma sai su murguɗa su. Amma ba haka ba, manzo Allah ya riga ya bayani. Annabi sallallahu alaihi wasallam, hadisi in na faɗi wannan lafzin magana annabi ne sallallahu alaihi wasallam: Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, alhamdulillahi alladhi radda kaidahu ila alwaswasa. Ya gode Allah bayan kabbara cewa iyakan kaidin shaidan ya maka waswasi. Sannan da qul a'udhu bi rabbil falaq da nas ta zo, sai ana neman tsari game da aljannu don suna da sharri. Mai sharrin su? Alladhi yuwaswisu fi sudurin nas min aljannati wan nas. Iyaka abin da za su yi. Kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam ce ba a taɓa neman tsari da Allah da wani abu kamar wannan. Do aka je maganin sa, wato kamar mutum ne je asibiti, yana aman jini, yana ciwon kai, sai ya zo wurin asibiti, sai likita sai ya ce ingo Panadol je ka sha. Likita ya warkar da shi? Ya warkar da shi abin da ke da haɗari? Bai yi ba ko? To masu cewa aljani na maka wani abu, haka suke wa Allah rabbul alamin. Ya aljani zai danne ka, ya kashe ka, ya ƙwace maka dukiya, ya murɗe ka. Sannan Allah in zai saukan maka da maganin aljanin nan, sai baka maganin kawai waswasin da yake yi. Hikima ta hadu da kamata kula a'udhu bi rabbin nas min sar'il jin, min qahril jin, min azabil jin, ko ba haka ba?
A'a, allazi yuwaswisu fi sudurin nas, ya kai abin da zai yi. Kuma nassin hadisi, nassi ba tawili ba, ya nuna iyakansu waswasi. To me mutane ke so? Suna so sai mun bi Kirista dai dole mu ce muna cire aljanu? Kun fahimta? Matsala ce ta aƙida. Sannan kuma ka ba shi ɗan ƙarfin da Allah bai ba shi ba, shirki da Allah ne. In ka ba shi ɗan tsarki ƙarfin da Allah bai ba shi ba, shirki ne. Misali, Allah ya nuna shaiɗan da aljannun nan ba su da wani ƙarfi akan bani Adam, waswasi kawai suke mutane. Allah ya nuna haka nas. Sai na zo na tambaye ka, shin aljannu na halitta wani abu? In ka ce suna halittawa, za su iya kawo maka kuɗi, su yi dala, su ƙirƙiro dala, su kawo maka dala. Ka samu wani khaliq min ghairillah, ko ba ka samu ba? Aljannu na iya kashewa? To in kai da wani aljani zaka iya kashe mutum, to ka samu wani mumit gairullah. Za su iya rayarwa? In ka samu mai rayarwa, ka samu wani muhyi gairullah. Duk wannan shirki ne. Saboda haka kowa ba su ƙarfin da baku da ba su da shi.
Allah ya saka.
Maganan kuma Annabi Suleiman da ka ce, to ai Annabi Suleiman, to kai Suleiman ne? Shi kaɗai ne Allah ya sakhara mishi iska, ya sakhara mishi aljannu, ya ba shi mulkin da bai ba wani ɗan adam ba. Ko kuma aljannun su ma Allah ke tsare mishi su, Allah ke tsare mishi aljannun, ba shi ma ke tsare su ba. To kai Allah ya alkawali zai tsare ma aljannu, ka dinga shaidanci a cikin ƙasa? To saboda haka wannan babi ne na tauhidi, babi ne na tauhidi. Sannan kuma addinin Musulunci shi ke fitar da mutane daga duhu zuwa haske. In Kur'ani bai shiryar da mu ba, sunnan Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bata shiryar da mu ba, to yaushe mu za mu shiryar da nasara da suka ɓace? Sannan kuma ilimi na zamani, kamar yadda Allah ya ce zai nuna ilimi na zamani, duk ciwon da aka lafta wa aljannu, sai kuma can gaba sai a gane ba aljannu ba ne, ga maganin shi. Ma anzalallahu min da'in illa wa lahu dawa. Duk ciwon da ake lafta wa aljani, sai daga baya a zo a gane ba aljannu ba ne, ga maganin shi. To, wa alaikum assalam.
Ina son a ɗan warware min wani hadisi na Muhammad sallallahu Ya ce inna shaytana yajri min ibni adama majariyar dam.
Alaihi wasallam.
Shaytanu suna shiga cikin jinin mutum.
A'a.
Ina son in samu ƙarin bayani.
Ta yawa ba shaidannu ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam, yawa za ta tashi tsaye, ka tashi tsaye dan ka fahimta. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana itikafi. Ka gane itikafi? Ka gane itikafi? Mai itikafi baya fita masallaci sai dole lalura ta bayan gida, ko in ya zama dole sai ya sayo abincin shi, ya je ya yi iyakan laluran, ya dawo ya tsaya mai a masallaci, mai itikafi. To manzo Allah na cikin itikafi sallallahu alaihi wasallam, sai matar shi Safiya ibn Huyay, bint Huyay, ta kawo mishi abin da ke buƙata cikin dare. To mutum zai bar matar shi cikin dare ta koma anguwa, wai shi yana magana yana itikafi? Ya kamata ya fito ya raka ta ko? To sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam cikin duhu da daddare ya fito zai raka Safiya ta je ɗakin ta. Cikin duhun nan sai wayansu mazaje guda biyu mutanen Ansar, su kuma sun fito, sai suka yi karo da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Daga ganin shi sai suka laɓe, sai kira su, ku zo, ku zo, wannan matar da kuka gani fa Safiya ce. Sai suka ce subhanallah. Wannan subhanallah suna nufin ya uban ya manzon Allah, ai ba ma zatonka da wani abu, ba ka bukatan ka muna bayanin Wannan ma wace ce, baka buƙata. Sai ya ce a'a a'a, akwai buƙata, domin shaiɗan na gudu a wurin ɗan adam, shaiɗan yana gudu a wurin ɗan adam kamar yadda jini yake gudu a cikin ɗan adam. Ina tsoron zai jefa a zuciyarku wani abu na sharri.
Ya gamsu.
A'a, bari a gane.
Malam, kamar yadda ka karatun wajizi da haƙiƙi da Majaz.
Majaz. To tsaya. Afala, ka gane ayar Qur'ani ko Qur'ani, afala yatadabbaruna al-Qur'an walau kana min indi ghayri Allah lawajadu fihi ikhtilafan kathira. Qur'ani ma ayoyinsu ka yi tadabburi ka san ma'anoninsu. Haka sunnan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam tana son tadabburi a fahimci ayoyi. To yanzu mu duba mu gani. In zahiri ne ake nufin shaiɗan na gudu cikin ɗan adam wurin da jini shi ma yake gudu, wato abubuwa biyu na gudu a cikin mutum kenan ko? Da me da me? Da jini da shaiɗan. To lalle in ka cire wannan shaiɗan mutum zai faɗi da rashin lafiya koko? Domin in ka cire jini ya zai yi? Zai mutu ko? To kenan ma kakka cire shaiɗan, ka bar shi ta gudu. Ka gane?